Makauniyar Hanya kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yayi Suleiman ko bin bayan mota yayi da kallo kafin ya ƙaraso kusa da ni. Hana, lafiya? Idanuwa na ɗago, fuska ta jage-jage da hawaye, na fuskarsa da kallo. Na kasa magana. Hana, taso mana, cikin raunin muryata na ce, Yaya Suleiman, ba zan iya tashi ba. Da sauri ya sauko saman mashin ɗinsa tare da gyara masa gurin zama, ya ƙaraso kusa da ni tare da kama hannuwa na ya ce, me ya faru ne? Ina cikin tafiya kafata ta riƙe. Sannu yake ce min cike da tausayawa. Bayan ya hau mashin ɗin ya karkato sosai yadda zan iya hawa, sannan ya tashi a hankali muke tafiya har muka isa gida. Ina riƙe da hannuwana har cikin gida, lokacin mama da umma suna tsakar gidan. Da sauri umma ta ƙaraso kusa da mu tare da riƙe hannuwan nawa ta rungume ni a jikinta zuwa ɗaki. Tunda muka shigo kuwa da mamma muke bin mu da harara. Yaya Suleiman yayi sadaf sadaf zai fita, tace za mu haɗu da kai ne. Bai ce mata komai ba ya fita da sauri. Sannan Hana, umma ta ce da ni cikin sanyin murya. Saman kujera ta ajiye ni, sannan ta ɗauko man da ake min amfani da shi ta shafa min kusan duk jikina, sannan ta kama ni zuwa gado ta lulluɓe ni. Yayanki ya ce yana hanya gobe. Abin da ta ce da ni kenan ta fita. Wani sanyi na ji a raina. Allah sarki yayana mai so na, jini na wanda muka fito ciki guda da shi, yaya Harun, wanda soja ne shi kuma babba. Sake kudindine jikina na yi domin wani sanyi kuma nake ji a yanzu. Wajen 7 na ji jikin nawa da dama, hakan yasa na tashi. Umma ta sa min ruwan zafi a buta, sannan na yi alwala domin sallah. Ina idarwa iya ta leƙo. Rahane ta kira ni. Banza na yi mata domin na tsani Rahane da take kira na da shi. Ta san idan ta kira ni da hakan ba amsawa zan yi ba, hakan yasa ta ce, takwara kina ina ne? A hankali na ce, iya sallah na idar fa. To idan kin gama sai ki zo ki sha maganin ki. Ke dai wannan jinnin sun saki a gaba, a ce a hanya ma sai sun nuna halin su don su tona miki asiri. Ai Suleiman ya sanar da ni komai, gaskiya ba su kyauta mana ba. Haka ta faɗa kafin ta saki labulen, sai kuma ta dawo cikin ƙasa da murya ta ce, kar fa ki zuwa takwara, domin kusan 2000 na kashe wa maganin nan, sannan na siyo miki tsire na 200. Ai jin ta ambaci tsire yasa na tashi da sauri na bi bayanta, domin a rayuwata ta san ina son tsire. Girgiza kai umma ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba, amma san ba ta son yarda iya ke ambatan aljanu ne da Hana da magungunan aljanun da take amso mata na gargajiya. Da sauƙi ne, amma na gurin malam da basu dace ba ita dai a ganinta. Shi yasa ta ce Hana ko ta bata ta daina sha domin ba su da wani amfani gare ta. Iya magungunan ta fara bubbudewa ta faɗa mata yadda za ta sha. Kowanne cin iya kawai take yi, idanuwanta na inda za ta hango ƙunshin tsiranta. Lura da hakan da iya ta yi ne yasa ta ce takwara, idan kina son cin tsire dole ki sha magungunan ki kafin nan. Sake turo baki gaba ta yi cike da shagwaba ta ce, haba iya, ki bani tsiran mana, daga baya sai in sha maganin ai. Ko a likitance ana so ka fara sawa cikin ka wani abu kafin ka sha magani ai ko? Taba baki iya ta yi ta ce, maganar ku kenan, kullum likitanci sai ka ce kun fi kowa sanin magani. Abu na Allah wani shege ya isa ya ce ga abin da Allah zai yi ne? Ke da Suleimani da Harun na rasa gane wa yafi wani shegen sanabe da faɗin sunan likitan nan kamar me. Hana bata san lokacin da ta sa dariya ba har da riƙe ciki ta ce, kai iya likita fa ko ki ce doctor. Hankalinki kwance. Kwasto iya ta tambayi Hana wacce bata san lokacin da wata dariyar ta ƙwace mata ba har da sakin fitsari saboda dariya. Da gudu ta fita sai da ta canza zani bayan ta yi tsarki ta wanke jikinta. Har zuwa lokacin dariya iya take yi wai dakta ne kwasto. Ta sake sakin dariyar har da riƙe ciki. Da kyar ta iya ida abin da take yi sannan ta koma ɗakin iya. Tsiran ta fara ci kamar yadda ta yi niyya, sannan ta amshi magungunan ta fita. Fita ta yi da shi iya na cewa idan baki sha ba ma Allah ya isa. Dariya Hana ta yi aranta tana cewa iya ta kenan. Kamar yadda ta saba kuwa zub da maganin ta yi daidai fitowar Umaima wacce ta zuba mata harara. Kawai da kai ta yi kamar bata ganta ba ta wuce ɗakin ummanta. Kallon ta ummanta ta yi kamar ganin kamar ba ita ba, girgiza kai ta yi a zuciyarta tana sake yi wa Raihana ta addu'o'i. Umma, ƙarfe nawa yayan zai iso? Kallona ta yi kamar ba za ta yi magana ba, zuwa can ta ce, kin san dai da wuri yake fitowa, sannan kuma sai mun gansa. Fatan mu Allah ya kawo sa lafiya. Amin. Amma Allah ya sa na dawo daga makaranta kafin zai shigo. Bata ce mun komai ba ta ci gaba da aikinta, ni ma ban sake magana ba. Sai wajen 8:30 na dare babanmu ya shigo, duka matan gidan wato Umma da Mama suka masa sannu da zuwa. Kasantuwar babbar tabarmar da ake shimfiɗawa a tsakar gidan duk dare inda ake cin abinci saboda matsalar larura ta, baba ya ware ɗaki guda mai rufi da komai aka shimfiɗa kafet.
Mai faɗi saboda ni ake cin abinci a ciki. Abin da yake ɓata ran mama matuƙa, amma saboda ba yarda za ta iya dole haka ta haƙura, amma abin na damunta sosai a rai. Har korafi akan hakan ta yi, amma baba bai kula ta ba. Kamar yau ma bayan kowa ya zauna mama ta ce, ni kam ana cuta ta akan ɗaki da ake kunshe mu komai zafi, gaskiya ba zai yiwu ba. Baba ya ce, to Zainabu wa ya riƙe ki ne, ko an ce miki dole sai kin shigo nan an ci abincin tare da ke? Ta ɓata rai bayan ta yamutsa fuska ta ce, gaskiya baban Suleiman ni bana son haka. Me zai sa ka dinga nuna mana bambanci sai ka ce ba mijina ba ne ba kai? Kallon ta yayi bai ce komai ba, ni dama kaina na ƙasa ko ɗagowa ban yi ba. Umman mu ma bata ce komai ba. Daidai lokacin iya ta shigo, Kabiru ka shigo kenan, ta faɗa tana tsaye. Murmushi yayi domin yana shigowa ɗakin ta ya shiga, amma wai yanzu take tambayar sa. Kaɗan kenan daga halin iya, shi yasa ma yanzu baya damuwa sam da halin nata. Ya ce, i iya na shigo, yanzu ma nake so takwararki ta kira ki. Ta ba baki ta yi ta ce, wani a kira ni? Zainabin ce za ta yadda a kira ni ko kuma Hafsatin? Kowace munafurci ne a ciki a cikinta. Girgiza kai yayi bai ce komai ba, samun guri ta yi ta zauna tana karawa da cewa, dan naman da ka siyo ne ba a son a ci da ni saboda bakin hali. Ni dai ni ce na kawo Kabiru duniyar nan har aka aure sa din aiko? Ta faɗa tare da gatsi na baki. Yaya Suleiman ne ya ce, wai ke iya meye damuwarki ne? Wani kallo ta wurga masa. Zuwa can kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, idan ka faɗa min haka, ai baka yi kuskure ba, uwarka abin da ya fi haka ma ta yi mini. Allah sarki Harun mai babban suna, yaro na gari wanda ya gado kyautatawa irin ta kakansa mai sunansa da halinsa. Shine da shine ba zai ce min haka ba, sai ta kama kuka wiwi. Nan hankalin baba ya tashi, ya dinga yi wa yayi Suleiman faɗa, sannan iya ta haƙura ta daina kukan, sannan aka ci abinci kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Bayan an gama ne iya ta gyara zama ta ce, Kabiru, idan zaka yi wa Rahana faɗa, gara ka yi, domin wallahi Hafsatu dai ta shiga uku, ba za ta bar Rahana ta samu lafiya ba. Saboda duk ƙoƙari na ina yi a matsayin yarinyar nan da take marainiya ba uba, abin a tausaya mata ne ai. Sai ta kama kuka ta ci gaba da magana. Ni na san da Basiru na raye da Rahana ba za ta dinga mun gardama ba. Kowa ido ya zuba mata, baba ya kalli Hana da ta yi ƙasa da kai tana hawaye domin a rayuwarta ta tsani iya na kiranta Rahane. Sannan abin ta takaicin wai da take ce mata, da take cewa wai tana mata gardama da kin shan magani. Duk da dai gaskiya ne, amma ai tana da dalilin yin hakan. Baba ya ce, iya ki yi haƙuri zan mata faɗa. Miƙewa ta yi tana cewa, ba ka ga munafurci ba kuka take yi? Dan an ce ita ce mai gaskiya, to na barta da aniyarta. Dan a ce ita ce mai gaskiya kenan, to na barta da aniyarta. Sai da ta ƙara mita, sai da ta ƙare mata, ni na fi ƙarfin ta iya, ta sa kai ta fice tana mita. Umma miƙewa ta yi ta fita, haka kowa ya fice, ni ma zan fita. Ya tsanar da ni ya ce, mama na dan Allah ki dinga bin tsohuwar nan a hankali, kin dai san halinta, ki dinga binta a sannu mana. Insha Allahu baba, na amsa kaina a sanyaye a ƙasa kuma. Sannan ya sa min albarka. Ko da na koma ɗaki Umma bata ce min komai ba, hakan ya sa na kwanta saman gado tare da tofa addu'ar bacci, na shafe ko ina na jikina, sannan na ja bargo na kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe na farka, duk kuwa da Umma ta tada ni da asuba na yi sallah. Sannan na koma na kwanta, shaf shaf na shirya, bayan na yi wanka na shirya cikin uniform. Shayi kawai na sha da Umma ta haɗa min, na mata sallama bayan na ɗauko jakan makaranta ta. Ɗakin iya na leƙa ina turo bakina. Iya ina kwana, na faɗa daga bakin ƙofar ɗakin ina leƙawa. Tasowa ta yi cikin fara'a ta ce min Rahana kin bata ƙarasa ba na nufi hanyar fita. Gano da ta yi sunan da ta kira ni da shi ne yasa na fita. Shine ta biyo ni tana kwance ɗaurin zani ta ciro gudan ₦100 ta bani. Ta kwara ki hau babur 50 ki dawo 50 kin ji ko? Amsa ne ina mata godiya ina fita. Ina fita kuwa na tara ɗan acaɓa na nufi makarantar mu. Ina da ƙoƙari sosai, abin da ya jawo min farin jini sosai gurin malamai da wasu cikin ɗalilan ɗalibai ƙawayena. Ƙawayena su biyu ne da muka shaƙu da su sosai kuma muke tare, Aisha Musa da Nafisa Tukur. Dukan mu ba wacce ta taɓa zuwa na biyar a cikin mu. Aisha da Nafisa dukkanin su yaran masu kuɗi ne, ba laifi, ba kamar mu masu rufin asiri ba, amma san ba su da girman kai. Allah ne ya haɗa mu muke ƙaunar junanmu sosai. Wata rana da Nafisa ta haɗa kwana biyu bata zo ba, da aka tashi ni da Aisha muka je domin mu dubo ko lafiya, saboda ita Aishan ta san gidan ai. Raihanatu sai da ta tsorata sosai domin kyau da girma na gidan ya tsorata ta, kasancewar ba saba shiga irin su ta yi ba. Haka ita ma Aisha sun je gidansu da Nafisa da Aishan da saboda rashin lafiya da ta yi. Ita ma iyayenta masu hannu da shuni ne, duk da dai iyayen Nafisa sun fi kuɗi.
Su ma sosai suke zuwa gidan su Raihanatu, duk rashin lafiyar da za ta yi suna zuwa gaishe ta da abin arziki sosai, don Allah ne ya haɗa soyayyar su da juna. Gashi iyayensu ma masu karamci ne, ba su da wulaƙanci. Bayan an tashi daga makarantar, motar su Nafisa ne ya sauke ta akan titin layin su saboda hanyar su ɗaya. Hakan yasa idan an taso tare suke tahowa wata ran a ajiye ta. Sallama ta musu sannan suka wuce. Tsallakawar da za ta yi, wani haɗaɗɗen mashin mai matuƙar kyau irin na ƙasashen Indiyawa shine ya fallo da gudu. A firgice ta tsaya a bakin titin. Saboda tsorata da ta yi yasa ta kankama jikinta tare da ɗaura hannu a kanta ta fasa ƙara, jikinta idan ba rawa ba babu abin da yake yi. Shi ko wani wawan birki ya ja a gabanta bayan ya tsaya. Sa hannu yayi ya cire hular kwano ta mashin ɗin tare da kallon wacece ta masa wannan ɗanyen aikin. Daidai ɗagowarta shi ma ya ɗago. Idanuwanta a kan lambar mashin ɗin nasa. Sardauna ta kuma gani an rubuta. A gigice ta ɗago suka haɗa ido da shi. Take jikinta ya fara rawa kamar ana kaɗa mata gangi ko mazari. Wani mugun tsaki ya ja, sannan ya ƙara jan wani tsakin. Shine ya bugi dodon kunnuwanta. Jin hakan yasa ta ɗago fuskarta a hankali daga cikin tsananin tashin hankalin da ta shiga. Tana bin sa da kallo, wancan karan gab da magariba ne, hakan yasa bata kalle sa sosai ba irin yau da ya kasance tsakiyar rana. Wajen biyu har da kusan rabi. Tabbas kyakkyawan gaske ne, tsayayyen namiji mai ƙirar ƙarfafa da mazantaka. Duk da shi ba fari ba ne, za mu iya kiransa da wankan tarwaɗa. Yana da sumar kai yalwatacciya mai sheƙi, alamar tana samun mayamayan gyara. Doguwar fuskarsa mai ɗauke da manyan idanuwa masu kyau, hancinsa dogo ne, sai bakinsa madaidaici mai zubin fararen haƙora. Fuskarsa zagaye take da kyakkyawan saje da ya ƙara ƙawata fuskar tasa. Kyau da zati faffaɗan gaske ne, domin akwai faɗin ƙirji da tsayi. Kana kallon sa kaga mai kwarjini da haiba, irin su ne masu saurin shiga zuciya. Ga tarin kwarjini wanda ke ladabtar da 'yan mata, sannan ga irin su Hana da ba irin su suka saba gani ba, gaskiya akwai firgitarwa domin san ba kalar masu sakin fuska ba ne. Ko da yaushe zaka gansa a ɗaure ne kamar ba sa dariya. Duk a cikin minti 5 ne ta ƙare masa wannan kallon, shi ɗin san bai cika son kallo ba ko da na minti 1 ne kuwa. Ganin har lokacin fuskar ta na a kansa yasa ya daka mata wata tsawa da ta firgita ta. Nan take jikinta ya haurawa, ganin ba kowa a hanyar yasa ta rantamawa da gudu kuwa. Tsaki ya kuma ja cike da takaicin yarinyar tare da daɗa ta da babur ɗin nasa yayi gaba, amma a ransa yana ayyana duk ranar da ya sake gamuwa da ita sai ta gaya wa aya zaƙin ta kuwa. Ya tsani kallo sam a rayuwar shi, amma shi zai kalle ka, kai ne baka isa ba. Hana kuwa tana ganin ta tsere masa, ta tsaya tana sauke numfashi da sauri da sauri, jikinta idan ban da rawa babu abin da yake yi. Ga kafafuwanta da suke mata zafi sakamakon gudun da ta yi. Sai waiwayen bayanta take yi, ta ga ko ya biyo ta. Kusan minti 10 a gurin tana hutawa kafin ta ci gaba da tafiya, tana waigowa ko ƙarar mashin ɗinsa ta ji. Sai gabanta ya faɗi, haka har ta isa gida. Da sallama a bakinta ta shigo cikin ɗakin Umma. Ta wuce ta cire uniform ɗinta, sannan ta je ta yi wanka tare da alwala. Bayan fitowarta ta zura doguwar riga da atamfa tare da saka hijab. Ta yi sallah har ta idar bata ga ummanta ba. Fitowa ta yi zuwa kicin na tsakar gida domin ɗaukar abincinta saboda wata muguwar yunwa da take ji. Umaima ce zaune a kicin ɗin tana soya wainar fulawa. Gefenta ta raba tana duba abincinta, bata ga komai ba. Ɗan shiru ta yi sai kuma ta fito. Tana tsaye a bakin kicin ɗin tana jin yarda Umaima ke waƙar habaici. A hayye nanaye, kowa ubansa ya nema ya basa ya ci, wanda ba uba kuwa sai dai a yi kankare idan an cinye yau dai babu rabon wata. Sosai na gane da ni take, ban kula ta ba domin daman can ba shiga sabgarta nake yi ba. Sannan kuma daman Umma ta ce ko tana min abu na daina kula ta, domin da har damba muke yi da ita. Ɗakin iya na shiga ina kumbura baki, hawaye suna cike a idanuwana. Kallanta ta yi, "Rahana, lafiya?" Cikin galabaita baki na gaba na ce, "Iya, yunwa nake ji kuma na je kicin babu ragowar abinci." Baba Dog shigowarsa yanzu kenan, daga labulen iyaye zai shigo domin a gida yake cin abincin rana, yace, "Subhanallahi, babu abinci kuma?" Iya ta taɓa baki daidai zainawarsa ta ce, "Ai kaɗan daga mugunta ta Zainabu kenan, ni na rasa wani irin mugun hali ne da ita. Gashi Umaima ma ta yi gadon tsiya. Ina jin ta da ƙawayenta, ashe su ta kwashewa abincin har da na Rahana ta ba su." "Umaima, Umaima," baba ya kira ta da ƙarfi. Da sauri ta shigo ɗakin ta tsuguna, "Na'am baba, gani." Iya ta zuba mata harara ta ce, "Kin kwashe abinci kin bawa kwaɗayayyin ƙawayenki, Sai ki nemo wata kwara abin da za ta ci ai. Bata fuska Umaima ta yi, gashi ba halin rashin kunya a gaban baba. Sai ta ce, iya abincin ne babu yawa. Baba ya ce, to me yasa ba a yi mai yawan ba? Iya ta ce, bakar rowa irin ta Zainabu mana. Kake ganin za ta yi mai yawan ne? Kai ma Kabiru sai ka ce yau kake tare da Zainabun ne? Kuɗi ya ciro 500 ya ba ma Umaima. Ki siyo mata fura da nono damammiya ta 300 da ta 200 ki kawo musu ita da iya. Murmushi ne ya saba cewa iya yayin da Umaima ke jin kamar ta ƙone kuɗin saboda takaici. Baba ya ce, sannan idan kin dawo sai ki dafa mata indomi. Hawaye ne suka zubo wa Umaima, ta yi ƙasa da kai. Iya ta ce, sannan daga yau gaskiya Zainabu ta dinga girkinta ita da yaranta. Ita ma Hafsatu nata daban saboda irin haka. Baba ya ce, insha Allahu. Umaima fita ta yi ranta ɓaci har da kuka saboda baƙin cikin wannan abu. Sanin baban yana gida, da sauri ta dawo ta kai masa hana. Ta ce, Umaima ba sai kin yi girkin ba, idan an yi na ci anjimar. Furar nan mata isa. Wani abu ne ya zo ya tokare wuyan Umaima. A zuciyarta ta ce, munafuka, wallahi sai na wulaƙanta ki. Fita ta yi kamar za ta yi kuka kuwa. Sai a lokacin baba ya yi wa iya sallama, sannan ya koma bakin aikinsa, wato shago. Iya kuwa sai mita take yi, ni dai kallon ta na iya, ina umma na ne? Harara ta zuba min kafin ta ce, sai da cikin ki ya ɗauka sannan kika tuna da Hafsatin? Yaran yanzu sai dai a barku. Ban bi ta kan zancen nata ba, na ce, dan Allah iya ina ta je ne? Na faɗa cikin maraice fuska kamar zan yi kuka. An saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.